Da 23 ga watan 7, shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da darasi a cikin littafin Suwarun min Hayati Sahaba da kuma littafin Uluwul Himma. Insha Allah azza wa jalla, daga nan sai mai Arabiya. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamansa. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mana albarka cikin rayuwanmu da lokutanmu da ƙasanmu da gidajenmu da zuri'anmu, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka kyautata ɓoyenmu, ka azurta mu da jin tsoronka sirran wa jahra. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi, ka ba mu ikon yi domin ka kai kaɗai, ka sa waninka ya zamo bai da rabo a cikin ayyukan. Ya Rab, ka ba marasa lafiyan mu lafiya, ka tsare mamatanmu, ka nawwara kaburburansu, ka sa mutuwa ta zamo hutu a gare su, ya rabbal alamin. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, muna roƙo Allah ya haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus. To, muna cikin kisan sahabi Thumama ibn Uthalin al-Hanafi. Sunan sahabinmu, in ba a manta ba, Thumama ibn Uthal. Thumama ibn Uthal. Kuma wannan shine darasi na biyu a cikin kissansa. Mun ji taken kissan wannan sahabi shine yana sanya takunkumi na tattalin arziki ga mutanen Makka. Wannan sahabi ya kasance shugaba ne daga cikin shugabanni na Yamama. Yamama ya daga cikin masu zartacciyar magana, waɗanda in sun faɗi za ake saurarawa maganarsu, kuma in sun tsara ake bi. Wannan sahabi ɗaya ne daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma wasiƙa daga cikin sarakuna da shugabanni na Larabawa da Ajamawa a shekara ta 6 bayan hijira. Domin a shekara ta 6 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamatuwan ya kamata a ƙara faɗaɗa musulunci, a ƙara yin kira zuwa ga a shiga musulunci.
Annabi sai ya ware wasu sarakuna, wasu shugabanni kimanin guda takwas daga shugabannin Larabawa da kuma Ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Annabi ya tura musu da wasiƙa yana kiransu zuwa ga musulunci. To Sumama, sanda wannan wasiƙa ta iso zuwa gare shi, ya karɓe ta da hannu na ƙasƙantawa da wulaƙantawa. Ya karɓi wannan wasiƙa da bijirewa da kau da kai. Inda ya sha alwashin sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗana wani tarko wanda wannan tarkon ya kusa ko ya cimma wannan manufan nasa mara kyau a ƙarƙashin wannan tarkon. Don saura ƙiris da ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai Allah shi ke tsare bayinsa, shi ke kare su. Allah ce wallahu ya'simuka minan nas ko? Amma duk da Sumama bai kashe annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma ya kashe sahabban annabi, ya illata wasunsu. To cikin ƙaddarawan Allah da hukuncinsa, a wata shekara Sumama ya ce zai je aikin umara irin nasu na jahiliya. Tun a lokacin jahiliya suna yin umara. Sanda ya fito yana tafiya, ba abin da yake tunani sai kawai ya je Makka ya yi tawafi kuma ya yanka ga gumaka irin yadda suke a jahiliya. Sai ƙaddara ta Allah ta yi hukunci, inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito suna zagaye da daddare a kewayen Madina suna gadi, kai sai suka damƙi wannan Sumama. Da suka kama shi, ba su san wa suka kama ba, ba san wa suka kama ba. Domin Sumama annabi ya halarta jininsa. Annabi ya ce duk inda gan shi a kashe shi. Su kuma sun kama shi amma ba san shi suka kama ba. Sai suka zo da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shigo da shi ciki, suka samu wata ginshiki daga cikin ginshikai na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ɗaure shi a jiki. Annabi ya fito da asuba, Annabi sai ya ga mutum a ɗaure, da Annabi ya duba sai ya ga Sumama ne. Sai Annabi bai ce mai komai ba. Annabi sai ya ce masa sahabbai, kun san wa ku kama? Sai suka ce a. Annabi ce to ai Sumama ne. Sai sahabbai suka yi ta mamaki. Annabi ya ce ku kyautata masaukinsa, ku karrama shi. Annabi ya ce gurin iyalansa, ya sa aka kawo mai abinci da abin sha, aka tatso masa madara. Allahu akbar. Annabi ya sa aka ba shi ya sha.
A washe gari yana ɗaure, kullum ana kame abinci safe da yamma, abinci mai kyau. Annabi sai zo ya ce, ya Sumama, me ke gare ka? Annabi yana so ya karkato da zuciyar shi zuwa ga musulunci. Sai Sumama ya ce, ban da komi ya Muhammad sai alkhairi. In ka kashe ni, ka kashe wanda shi ma ya kashe, ba ka yi zalunci ba. In ka yi ni'ima, ka yi ni'ima ga mai godiya. In kuma kuɗi kake so, to ka faɗi duk abin da kake so za a baka. Annabi sai ya ƙyale shi. Aka cika da kawo mai abinci da abin sha mai kyau. Akwai raƙuma da ake tatso madaranta ake kawo Sumama. Annabi ya ƙara zuwa washe gari ya same shi, ya ce, me ke tare da kai ya Sumama? Sumama ya ƙara maimaitawa, in ka kashe, ka kashe wanda ya kashe, ma'abocin jini ne. In ka yi ni'ima, ka yi ni'ima ga mai godiya. In kuma kuɗi kake so ka faɗi za a baka abin da kake so. Annabi ya ƙyale shi. Washe gari Annabi ya ƙara zuwa ya gaya masa irin wannan. Sumama shi ma ya ƙara gaya wa Annabi irin wannan amsa. Annabi sai ya ce masa sahabbai, to ku ƙyale shi, ku kwance shi. Ku kwance shi. Sahabbai suka kwance shi, aka sake shi. Da Sumama ya tafi can da ya je waje-wajen Madina, ya samu wani ruwa sai ya sauka ya yi wanka. Da ya yi wanka sai ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanda ya dawo sai ya bayyana musuluncinsa, ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga cikin abubuwan da za mu gane a wannan gaban, za mu gane lallai shiriya a hannun Allah take. Kuma duk yanda mutum ya lalace, duk yanda mutum ya zamo, to Allah mai iko ne fa akan ya shiryatar da shi. Kuma Allah mai iko ne ya amfanar da musulunci da shi. Yanzu mun ga Sumama har ƙoƙarin kashe Annabi, ko? Ya cutar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi faɗa da gaskiya. Har Annabi sai ta kai ya ce duk inda aka kamo shi, duk inda aka gan shi a kashe shi. Amma daga baya fa Allah ya ƙaddara masa musulunta, kuma ya wa musulunci aiki mai girma. Duk wanda yake karanta tarihi to zai tabbatar da wannan maganar ko shiriya a hannun Allah take. Duk yanda mutum yake, to Allah mai iko ne akan ya shiryar da shi kuma ya amfana da musulunci da shi. Irin su Umar ibn al-Khattab ko irin su wani, ai za mu ga irin abin da da suke a jahiliya, da irin adawan da suke wa musulunci, da kuma ta gudunmawa da suka ba addini bayan sun musulunta. Haka Allah mai iko ne akan dukkan komai. Shi mai wa'azi nashi nasiha ne da bayyana gaskiya, ko? Amma raba katin aljanna ko na wuta, wannan ba nashi ba ne. Wannan ba nashi ba ne. Sannan har yanzu za mu iya fahimtan wata fitinan ko da jarabawan alkhairi yakan biyo ta hannunta. Kun ga Sumama, ko shakka babu, sanda sahabban Annabi suka kama shi, wannan fitina ce a wurin shi, ko ba ka ba ne? Jarabawa ce. Yanzu maƙiyansa sun kama shi, sun kama shi. Amma kuma sai ga wannan fitinan ta zai masa alkhairi. Wannan jarabawan ta zai masa alkhairi, ta zamo sanadiyan musuluntansa, ta zamo sanadiyan musuluntansa. Sannan za mu gane halarcin shigan kafiri masallaci ko? Idan da kwai buƙatuwa zuwa ga haka, za mu gane halarcin haka. Sannan za mu ɗau darasi mai girma wurin kyautata mu'amala, wurin kyautata mu'amala, inda Annabi sallallahu da aka kama Sumama, Annabi me bayan ya ba da izinin da an gan shi a kashe shi, amma yanzu bayan ya shiga hannu ba a kashe shi ɗin ba, Annabi sallallahu ya canja masa mu'amala, kuma wannan mu'amalan da aka kyautata masa ta zama sanadiyan shigan shi musulunci. Za mu gane kullum mutum addinin shi ya fi tsada a wurinsa akan duniyansa, ko? Nan gurin da aka kama Sumama, Sumama me ya ce? Ya ce in an kashe shi, an kashe wanda ya kashe. In an mai ni'ima, an yi ni'ima ga mai godiya. Sai ce in kuɗi ake so, a faɗi abin da ake so zai bada. Don yanzu inda a ce Annabi da sahabbansa kuɗi suke so, yaya? Kun ga da sai an wasa wuƙa ko? Ko ba ka bane? Sai an wasa wuƙan da kyau, za a kira wasu kuɗaɗe. Daga nan kun ga musulunci shi ma sai ya samu kuɗi, a ce an samu wannan. Amma Annabi ba kuɗi yake so ba, su ma sahabbai haka. Sasa Annabi da ya tallata mai musulunci, ya tallata mai mai karawa, Annabi sai ce a ƙyale shi. Da kuma za mu gane ladabin sahabbai. Wasu da su ya manzo Allah za mu ƙyale shi, shi yayi kaza yayi kaza, sai suka ƙyale shi. To da akwai darussa da dama da za mu ɗauka a kissan wannan sahabi mai suna Sumama ibn Uthal Al-Hanafi, Allah ya masa rahma, ya ƙara yarda da a gare shi da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin lokutanmu, ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu, ka yi amfani da mu wurin hidima ga addininka. To bayan da Sumama ya musulunta, a nan ne ya ce, ya Rasulallah, babu wata fuska da a da na fiƙi a doron duniya irin fuskanka, amma yanzu fuskanka ta wayi gari ta zama mafi soyuwan fuska a wurina. Babu wani addini da na fiƙi irin addininka, amma yanzu addinin musulunci ya zama shine mafi soyuwan addini a wurina. Babu wani ƙasa da na fiƙi irin ƙasanka, yanzu wannan garin ya zama mafi soyuwan ƙasa a wurina. To za mu tashi ga faɗin malam cewa thumma ardafa qailan. Daga nan sai Sumama ya biyo baya ƙa'ilan, yana mai cewa, an gane ma'ana ya biyo bayan maganan da ya faɗi can, da ba addinin da ya fiƙi, ba fuskan da ya fiƙi, kaza ka har zuwa ƙarshe. To summa ardafa ay atba'a qa'ilan, sannan ya biyo bayan wancan zancen nasa qa'ilan, yana mai cewa, laqad kuntu asabtu fi ashabika daman, haƙiƙa asabtu daman, na kashe jinai ne. Asabtu daman ma'ana na taɓa jini, ma'ana na yi kisa kenan. Fi ashabika, a cikin sahabbanka. Faman ladhi tujibuhu alayya, me kake wajabtawa a kaina? Ana Sumama ne ya tambaye Annabi, ya ce laqad kuntu asabtu fi ashabika daman, hakika na kashe mutane, na taɓa jini, ko na zub da jini a cikin sahabbanka. A taƙaice ma'anar maganan, na kashe wasu daga cikin sahabbanka kafin musulunta. To faman ladhi tujibuhu alai, me kake wajabta mu? Dan Allah mun fahimta? Mun fahimci magana? Ana hakika na kashe maka mutane ya Rasulullah, yanzu me kake wajabtawa a kaina? Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tasriba alayka ya Sumama. Annabi ce babu zargi a gare ka ya Sumama. Ina fata sauti na ba matsala ai. Ba matsala. Jami' amin ya rab, ajma'in, ajma'in ya rab, ajma'in. فقال عليه الصلاة والسلام، سيما ذا الله يشيما ثمامة، لا تثريب عليك يا ثمامة، باب زرقي، أي لا لوم عليك، باب زرقي أكريك يا ثمامة. فإن الإسلام يجب ما قبله، domin musulunci yana goge, yana yanki ma qablahu, abin da ya faru kafin sa. Wannan wata ƙa'ida ce mu riƙe ta, kowa ta jama wannan ƙa'idar layi, ko in ba ke littafi kuma ki rubuta, ko da da Hausa ne. Al-islamu yajubbu ma qablahu, a faɗi in ji. Al-islamu yajubbu ma qablahu.
Al-islamu yajubbu ma qablahu.
Yawa yawa.
Al-islamu
yajubbu ma qablahu.
Al-islam yajibu ma qablahu.
To ma'anan shi, jamil, ma'anan shi musulunci yana goge abin da ya faru kafin sa. Musulunci yana gogewa, yana yankewa. Ma'anan yajubbu ay yaqta'u ma qablahu wa yamhu, yana goge shi ya yanke shi. Ma'anan maganar shine duk abin da mutum ya yi kafin musulunci, to in ya shiga musulunci, musulunci ya goge shi. Ashe za a samu wani kasurgurmin arni, ko? An iya ba da misali da arnan da ya fi kowa yi wa musulunci barna da ta'addanci. A yanzu dai ba mu san irin Netanyahu ba ko? Allah ya tsine masa. Eh.
Amin.
Wannan Bayahudan ya kashe musulmai, ya yi ta'addanci, ko? Ya kashe ƙananan yara, da shi da wani shaidani a ce bin Ghafir, da sauransu ma, da irin su Donald Trump, duk irin waɗannan, duk wannan ɓannan da suka yi, da Allah zai ƙaddara musu musulunta ko su ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To mu fa musulmai ba mu da dama ce wallahi ba mu karɓe kowa. Zan zai ce wallahi ba mu yadda ba. Bayan kun gama ɓannan nan ku shigo musulunci. To ba wani wanda yake da wannan iko. Eh, kun ga wannan kaɗai na nuni akan gaskiyar musulunci. Allahu akbar. Wannan kaɗai na nuni akan musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Na ji a karatun tauhidi mun na taɓa ba mu irin makamancin wannan. Akwai wani sahabi wanda kafin ya musulunta ya kashe wa annabi ammi sallallahu alaihi wasallam. Ya kashe ammin annabi. Annabi sallallahu alaihi yana ji da wannan ammin nasa, yana son wannan ammin. Wannan ammin a lokacin zaki ne daga cikin zakuna, barde ne daga cikin barada, shine Hamza, ko? Wanda ya kashe shi ne Wahshi. Ya kashe shi mummunan kisa, suka lalata gawansa. Amma kuma daga baya ya musulunta ko bai musulunta ba? Tambaya. Ya musulunta.
Ya musulunta ya shak.
Ga annabi bai ce to kai ba za ka karɓi musulunci. Eh, inda a ce addinin na annabi ne, Ko? A sai ce to wallahi ba za mu baka ba. Domin ai ba wanda zai yadda in abin shi ne ya ba wanda ya kashe baban shi. Ko tunda ammin mutum ai baban mutum ba wani mai yadda da kai ko babu? Babu. In dai naka ne aka ce ba za ka ba wani ba. Saboda me? Saboda ya kashe mahaifinka, saboda ya kashe ɗanka. To amma wannan na Allah ne. Duk wanda ya zo kowane irin aika-aika ya baya, to yanzu ya zamo ɗan uwa. An goge wancan fejin gaba ɗaya. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana goge abin da ya faru kafin sa. Daga duk abin da mutum ya kafin musulunci, na kashe-kashe, na sace-sace, na koma menene, luwaɗi ne, shan giya ne, zina ne, kaza ne. To da zarar yanzu ya musulunta shikenan, musulunci ya goge wancan abu, ya goge wancan abu. Sai dai idan da akwai haƙƙi na dukiya ko wanda ya yi saura, an gane, to zai dama masu wannan dukiyar nasu, an gane. Sannan da ko wasu abubuwa wanda sun sa a makarantarwar musulunci wanda yana a kansu. Kamar misali a musulunci mutum bai zai wuce mata huɗu ba, shi kuma sai musulunta da mata 10 ko mata 7, sannan huɗu ne kaɗai yake da dama ya ci gaba da zama da su, sauran sai ya sallame su. Kamar yadda a ce misali ya auri 'yan uwa guda biyu, iya da ƙannuwa, na ma musulunci bai yadda da wannan ba, sai ya rabu da ɗaya. Amma duk wasu ayyuka in dai aiki ne da yayi, musulunci ya goge. Haka wannan ƙa'idan tana da muhimmanci mu riƙe ta. Al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana goge abin da ya faru kafin sa. To wannan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka, wa basharahu bil khairi alladhi katabahu Allahu lahu bi islamihi. Annabi ya masa bushara da alkhairin da Allah ya rubuta masa saboda musuluntansa. Fambasatat asariru Thumamata wa qal. Inbasatat asariru Thumama. Ma'ana wannan magana a Hausa shine a ce tahallala wajhu wa ashraqa bil farh. Fuskan shi ta yi walwala, ta yi haske saboda farin ciki. Wa zala anhu alhuzun, bakin ciki ya tafi a gare shi. Shine ma'anar maganar da Hausa, shine inbasatat asarir. Asalin ma'anar asarir shine wannan tattarewan goshi ko tattarewan fuska, goshi. To idan mutum yayi da yana cin bakin ciki, sai wani abu ya faranta masa rai, to sai Laraba su ce inbasatat asariru wajhihi, ma'ana tattarewan fuskan shi ya buɗe, an gane, ma'ana ya yi farin ciki, ma'ana fuskan shi ta yi walwala, fuskan shi ta cika da haske. Kun ga Sumama farkon zuwan shi gurin Annabi, sanda ya ce ya kashe wa Annabi mutane, kun ga yana cin damuwa, ko yana jira ji wani hukunci za a yi mai. To da Annabi ya mai bushara da cewa ai musulunci yana goge duk wani abu da ya faru kafin sa, kuma Annabi ya yi masa bushara da irin alkhairin da Allah ya rubuta masa ta hanyar musuluntansa. Ko wannan na mana in mutum da yana aikata wani laifi kuma shaka sai yanzu ya zo ya daina, ko da ba musulmi ba ne yanzu ya shiga musulunci, to ya kamata a yi masa bushara, kada kuma a tsoratar da shi. Wasan da kawai da sun ƙware wurin tsoratarwa ko sai su tsoratar da shi, sai ga cewa ya shigo addinin tsoro kenan. To yana da buƙata a masa bushara, bushara kan falalan Allah, kan rahamar Allah, kan gafaran Allah, kan tausayin Allah ga bayinsa.
Kan farin cikin Allah da tuban bayi, sai ƙara jin daɗi. Ba kuma yana musulunta ba a fara kawo mai hadisan tsoratarwa, hadisan wuta, hadisan kaza, da sai tsoro ya kama shi. Nabi ya masa bushara. To da nabi masa bushara, fambasatat asariru Sumama. Asarir ma'ana tattarewa da yaƙunewa na fuskan Sumama sai ya saki. Ma'ana Sumama ya yi farin ciki, fuskan Sumama ta yi haske saboda jin daɗi. Wa qala, sai Sumama ya ce, wallahi la usibanna min al-mushrikina adha'afa ma asabtu min ashabika. Yace na rantsi sai na kashe daga mushrikai ninkin abin da na kashe daga mutanenka. Ma'ana Sumama ya ce wallahi na rantsi la usibanna min al-mushrikin, ma'ana la usibanna sai na kashe, al-isaba anan kashewa ko, sai na kashe daga mushrikai adha'afa ma asabtu min ashabika, ninkin abin da na kashe na sahabbanka. Wala ad'anna nafsi wa sayfi wa man ma'i fi nusratika, kuma na rantsi la ad'anna nafsi, zan sanya raina, wa saifi da takobina, wa man ma'i da duk wanda yake tare da ni, fi nusrati dinika, wurin taimakonka da taimakon addininka. Ma'ana Sumama bayan da ya musulunta ya ce ya rantse sai ya kashe daga mushrikai ninkin waɗanda ya kashe daga sahabbai, kuma ya rantse zai sanya ransa da takobinsa da duk wanda yake tare da shi fi nusratika, wurin taimakonka kai annabi, wa nusrati dinika, taimakon addininka. To nan na mana lallai addinin musulunci, matsayin mutum a cikin musulunci shine yarhamukallah, shine me mutum ya aikata, ko ba wani daɗewa ne ba. Wannan kalmar tana da muhimmanci, ina so mu sanya ta a zuciyarmu. Matsayin mutum a musulunci, Sheikh Mukhtar, ba shi bane daɗewansa. Ya ce an haife shi a musulunci, e mu gadon musulunci muke kaka da kakanni, mu gidanmu gidan malamai ne, ko mu 'ya'yan annabi ne ko manzo. Wannan ba shi bane. Matsayin mutum a musulunci na kasancewa ne me yayi, me injaz, me abin da ka zartar, me abin da kika iya cimmawa, me abin da yake wa addini, me ka toshe wa addini, ta wani fuska addini yake karuwa da kai, da sauran irin waɗannan. Wannan shine abin da ake nema. Dan Allah mun gane kuwa?
Alhamdulillah.
Ba'idan da a ce ai kaza ne, ai kaza. Domin musulunci asali ba gadon wani bane, kuma ba kayan wani bane. To shi yasa wanda yafi kowa wa yau kullum yana duba meye wa addini. Akwai wasu waɗanda suka karɓi musulunci a ƙarshen rayuwarsu, amma sun yi aikin da wasu da aka haifa a cikin musuluncin ba su yi ba. Da akwai daga cikin turawa ko wanda zaka ji kissansu, wani bawan Allah an ce asali shi ya zo ƙalubalantar musulunci ne, an ɗauke shi ne mai ɗauka na musamman, ya da shigen ƙwaƙwalwa, aka ɗauke shi ɗauka na musamman akan ya yi jeje ya yi ƙwaƙule-ƙwaƙule ne ya gano aibin musulunci. Ya shiga wannan binciken, ya ɗau ƙur'ani, ya ce karanta suratul Fatiha, ya ƙara maimaita Fatiha, ya ƙara maimaita Fatiha, yana ƙoƙarin tono aibi. Ya fara karanta farkon Baƙara, shi wallahi sai gashi fa'iza bil baqarati tatahaddani, ya kasa wucewa. Ya kulle kanshi shi kaɗai, ya ƙara dubawa, ya ƙara, ya ƙara.
Ƙarshe ya fara bin fassara, ya fara bincike kan musulunci, kawai ya musulunta. Wani mutum an ce ta hannun shi sama da mutum 100,000 sun karɓa musulunci cikin Turawa. Ya mai da dukiyan shi gaba ɗaya ta zamo yi ma addini hidima. Haka ya koma da'awa, shiga yake yana kira zuwa ga addini, yana kira zuwa ga ɗaruruwa, dubbanni sun musulunta ta hannun shi. To kun ga yanzu wannan da ya shiga musulunci a ƙarshen rayuwar shi, sai mutum ya duba kuma ya ga mu da aka haifa a musulunci, mutane nawa ka musulunta, wani aiki kai ma addininka? Da haka innama tuqasul umur, ko ana ƙiyasta al'amura ne da himma, ana ƙiyasta al'amura ne da me mutum yayi, ana ƙiyasta al'amura ne me mutum ya gabatar wa addini. Matasan da shedan ya ja su, Allah shiryar da su, ko da 'yan matanmu da shedan ya fizge su irin wannan yanayi da ake ciki, ko suka shiga magagi, suka kwankwaɗi giya na rafkana, su ne a kowaɗanne kafofi na datti, na najasa, ko na faɗa da addini, na sace imani, su ne a TikTok, su ne a kaza. Wannan ko shakka babu da za su yi tunani, za su ga lallai ba gudunmuwa suke ba addini ba, bal ƙoƙarin rusa addinin suke. Domin addini yana kiran mu zuwa ga kunya. Ina kunya ga macen da ta cire hijabinta? Addini yana kiran mu zuwa ga sutura. Ina sutura ga macen da ta buɗe jikinta, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta yadda ɗauke ta tana rawa? Wannan ba karantarwan addini ba, ba karantarwan addini ba, ba karantarwan addini ba, da sauransu. Don haka lallai ma'aunin mutum a musulunci ba shi bane daɗewansa, ko ma'aunin mutum a musulunci shine me mutum yayi. Yanzu Sumama yau ya musulunta, ko yau ya ce ya rantse zai kashe daga mushrikai ninkin abin da ya kashe daga sahabban Annabi. Ya ce ya rantse zai sanya ransa da takobinsa da waɗanda suke tare da shi wurin taimakon Annabi da addininsa. Thumma qala, sa'an nan ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna khailaka akhadatni. Lallai khailak, asalin ma'anan khail shine doki, ko? Tamma nan ana nufin sojoji. An gane? Mutanenka da suke kan doki su ne sahabbanka kenan. Akhadatni, sun kama ni, su ne wancan da suka fita patrol ɗin na dare, sun kama ni, wa ana uridu al-umra, alhalin ina so ne umra. Famadha tara an af'al? To yanzu me kake ganin zan yi? Na yi haraman yin umra, yanzu me kake ganin zan yi? Faqala alaihi salatu wassalam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, imdi li ada'i umratika, ka tafi ka je kai umranka, walakin ala shir'ati Allahi wa rasuli, sai dai akan shari'a ko da tsari na Allah da manzansa, ba akan yadda jahiliya suke yi ba. Wa'allamahu ma yaqumu bihi bil manasik, Annabi ya koya masa abin da zai yi na ibadan aikin umara. Ashe kenan in mutum yayi niyyan aikin aiki, ko da ai in dai asalin aikin yana da tabbaci a addini, an gane, asalin aikin yana da tushe a addini, amma shi kuma ya yi niyyar yin aikin ne ba a kan karantarwan addini ba, an gane, to nan gurin sai a koya masa na addini a ce ka je.
Annabi ya ce ma Sumama me ka je kai umaranka, amma akan tsari na shari'ar Allah, tsarin addinin musulunci. Kamar yadda wani bawan Allah, ko in ba manta ba, kamar Umar ne ya zo a hadisi, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nayi alwashin zan yi itikafi ko na kwana ɗaya ko yini ɗaya a harami, amma a jahiliya. Magana wannan ana lokacin jahiliya kafin musulunci, ya yi alwashin zai yi itikafi a masallaci. Sai Annabi ya ce mai, ka cika alwashinka. Domin me? Asalin alwashin yana da kyau, an gane, amma a lokacin aikin bai da kyau. To haka ita ma asalin umara kun ga abu ne mai kyau, amma kuma a yanayin da zai umaran babu kyau, tunda idan yanayi na jahiliya za a yi yanka ga gumaka, a sha giya da sauransu la'alla. To amma sai Annabi ya koya masa na addini, ya ce ka je kai. Wa'allamahu ma yaqumu bihi min almanasik. Annabi ya koya masa abin da zai tsayu da shi na ibadan umara. Mada Thumamatu ila ghayatihi. Thumama ya tafi ko ila ghayatihi, zuwa ga ghayan shi. Ghaya shine kololo abin da mutum ya nufa. Da aka ce ghayan mutum shine abin da mutum ya tunkara, ya nufa, yana so ya cimmawa. An gane, kamar a ce me ghayan abin da kake so, ma'ana me kololuwan abin da kake so ka cimmawa. To Sumama yanzu ya tafi zuwa ghayansa. Hatta idza balagha batana Makka, har zuwa sanda ya isa zuwa ƙwariyan garin Makka, shine batana Makka, ya shiga cikin garin Makka. Yan Sumama ya shigo Makka. Waqafa yujaljilu bi sautihi. Anan ne Sumama ya tsaya yana ɗaga sautinsa. Ma'anan jaljala yujaljilu, yujaljilu ay yarfa'u sautahu, yana ɗaga sautinsa. Sama da isa garin Makka sai ya tsaya ya ɗaga sautinsa. Al'ali, sautin shi wanda yake maɗaukaki. Wa qala, yace qailan, yana mai cewa labbaik Allahumma labbaik, amsawanka ya Allah, amsawa bayan amsawa. An gane shi ma'anar labbaik, ma'anar labbaik ma'ana amsawa bayan amsawa. To labbaik Allahumma labbaik, amsawanka ko amsawa gare ka ko ya Allah, amsawa bayan amsawa. Labbaik la sharika laka labbaik, amsawa gare ka ya Allah, amsawa bayan amsawa. Babu abin bauta bisa da gaskiya sai kai, kai kaɗai ne ya Allah, baka da abokin tarayya. Shine la sharika lak, baka da abokin tarayya. Amsawa bayan amsawa. Innal hamda, lallai godiya, wan ni'mata laka wal mulk, da ni'ima duka naka ne, hakan nan mulki ma naka ne. Innal hamda, lallai godiya, wan ni'mata, da ni'ima, wal mulka, da mulki, laka, dukkaninsu mallakinka ne, naka ne kai kaɗai, babu wani wanda ya mallaki wani abu daga cikinsu. La sharika lak, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai kai kaɗai ya Allah. Haka su ma mai dinga faɗi. Fakana awwala muslimin ala zahri al-ardi dakhala Makkata mulabbiyan. Sumama ya kasance shine musulmin farko da ya shiga garin Makka yana mai talbiya. Za a tambaye ki a ce wane ne musulmin farko da ya shiga garin Makka mulabbiyan, yana mai talbiya, ma'ana yana labbaik Allahumma labbaik, amsawanka ya Allah, amsawa bayan amsawa. Labbaik la sharika laka labbaik, amsawa gare ka ya Allah, amsawa bayan amsawa, babu abu baka da abokin tarayya. Innal hamda, lallai godiya, wan ni'mata, da ni'ima, Laka, gare ka suke, naka ne. Wal mulk, hakan da mulki ma naka ne. La sharika laka, baka da abokin tare. To musulmin farko da ya fara bayyana wannan a garin Makka shine Thumama. Sami'at Quraish sauta talbiya. Quraishawa yanzu sun ji sautin talbiya ko suna cikin gidaje suka ji kawai ana labbaik Allahumma labbaik. Fahabbat mughdabatan, haka Qurayshawa suka zabura, suka zabura mughdaba ko ana mai fusata ta, ma'ana ta fusata, maz'ura a firgici. Qurayshawa suna ganin wane ne wanda yake da tsaurin ido wanda zai iya keta alfarmansu, ce ya shigo garin Makka. A wani lokacin garin Makka na garin kafirci ko ya bayyana talbiya. Waye wannan? Shine fahabbat, Qurayshawa ta zabura, ma'ana suka zabura, mughdaba, ana wacce ake fusata ta, ma'ana an fusata ta, maz'ura a firgici, an firgita ta. Wastallati suyuf, Qurayshawa suka zara takubba, min aghmadiha, daga kuban. Aghmad jam'i na ghim, ghim shine kube. Dan Allah muna tare da karatun?
Na'am ya Sheikh.
Qurayshawa suka zara takubbansu, amin ya rab. Suka zara takubbansu, amin ya rab, daga kuban. Wattajahat nahwa saut, haka Qurayshawa suka fuskanto nahwa saut, ta wurin wannan sautin, ai jihatar saut, ta yankin wannan sautin, suka tinkari sautin. Litabtisha bi hadha alladhi iqtahama alaiha arinaha, litabtisha, domin ta murƙushe, shi ma'anar tabtisha, ma'ana ta yi uquba, ta yi damƙa, bi hadha alladhi iqtahama alaiha arinaha, ga wannan wanda ya kutsa ya shigo arinaha, ya shigo ɗakinta. Zaka ce arin asali shine ɗakin zaki, an gane? Ma'ana inda ɗakin zaki, inda zaki aka ajiye shi a ciki, nan ne arin, arin na zaki kenan. To arin na mutum shine ɗakinsa, gidansa, fadansa, inda yake da mulki. Ko kowa a gida sarki ne ko? To wane ne wannan wanda ya shigo fadansu, ya shigo ɗakinsu, ya shigo inda suke mulki, yake musu irin wannan abu? Waye? Za su halaka shi, za su kashe shi. Shi ma ce sami'at quraishun sautat talbiya, ko qurayshawa sun ji sautin talbiya. Fahabbat, haka qurayshawa ta zabura, mughdaba, tana wacce ake fusata ta, ta fusata, maz'ura, wacce ake firgita ta a tsorace. Wastallati suyuf, ta zara takubba, min aghmadiha, daga kubanta. Wattajahat nahwa saut, ta fuskanto wurin wannan sautin. Litabtisha bi hadha alladhi iqtahama alaiha arinaha, domin ta damƙa, ta murƙushe wannan wanda ya kutsa ya shigo arin ɗinta, gidanta, ɗakinta. Walamma aqbala alqawmu ala Thumama rafa'a sautahu bitalbiya. Sanda wayannan mutanen suka fuskanto Sumama, to sai Sumama ya ƙara ɗaka sautin shi da talbiya. Allahu akbar. Mun ga izza na musulunci ko? Walamma aqbala alqawm, a lokacin da wayannan mutanen suka fuskanto, ala Sumama, zuwa gurin Sumama, rafa'a sautahu bitalbiya, Sumama sai ya ƙara ɗaga sautin shi da talbiya. Wa huwa yanzuru ilaihim bi kibriya, Sumama yana kallon su da nuna isa, shine kibriya. Kibriya nan nuna isa da ƙasaita. Yake kallon su yana ƙara talbiya, yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Yana ƙara faɗi da nuna isa da ƙasaita. Wannan shine izza na musulunci ko?
Da kuma rashin jin tsoro. Fahamma fatan min fityani Quraish, sai wani matashi daga cikin matasan Qurayshawa ya zabura, an yurdiyahu bisaham, ya kashe Thumama da mashi, ana ya ɗaga mashin shi. Ta wani matashi mai rawan kai daga cikin Qurayshawa, hamma ya himmata, ya zabura, an yurdiyahu, ma'ana an yaqtilahu, ya kashe Thumama bisaham, da mashi, ya ɗaga mashin shi. Fa akhadhu ala yadayhi, nan da nan suka kama hannun shi, ce kai tsaya. Wa qalu, suka ce da shi, wai hak, halakanka, kai canka, me ya same ka? Shine wai hak, me ke gare ka, me ya same ka? A ta'lamu man hadha? Wai ko ka san waye wannan kuwa? Ka san waye wannan? Innahu Thumama ibn Uthalin malikul Yamama. Thumama ne sarkin Yamama. Thumama ne sarkin Yamama. Wallahi in asabtumuhu bisu, suka ce mun rantse in kuka taba shi da mummuna, ko kuka taba shi, to qata'a qaumuhu 'anna al-mirata wa amatuna ju'a, mutanansa za su yanke mana abinci, shine mira, za su yanke mana at-ta'am aw al-aqwat, ko abinci, allati tujaw min baladin ila baladin akhar, wanda ake kawo daga gari zuwa wani gari. To in ka kuskura ka taba shi, to muna mutane za su yanke abinci daga gare mu. Dama an ce mafi yawan abincin Makka yana zuwa ne daga Yamama, da ƙasar Yamama. Su ne mafi yawan abincin garin Makka, alkama da sauransu daga nan suke zuwa. Da kuma shi wannan shine shugaban Yamama. To da wannan matashi ƙoƙarin kashe shi, sai su ce wallahi in asabtumu bisu, ba kashewa ba, in ka same shi da mummuna kawai, to qata'a qaumuhu 'anna al-mirata, mutanansa za su yanke abinci daga gare mu, za su yi ba mu abinci, wa amatuna ju'an, za su kashe mu da yunwa. Thumma aqbala al-qawmu ala Thumama, daga nan mutane sai suka fuskanto Thumama, ba'da an a'adu suyufa ila aghmadiha, bayan sun maida takubba zuwa cikin kubansu. Wa qalu, suka ce ma bika ya Thumama, me ke gare ka ya Thumama? Yanzu dai ƙarfi bai zai yi a taba shi ba ko? Yanzu me ke gare ka ya Thumama? Sai suka dawo suna wannan din shi, me ke gare ka? Asabauta, shin yanzu ka karkace, ka bokare? Wa tarakta dinaka, yanzu ka bar addininka, wa dina abaika, da addinin iyayenka. Ƙarshen dai abin da za a faɗa mutum kenan, mutum shiga musulunci, yanzu ka bar addininka, ka karkace, ka bar addinin iyayenka da kakanni. Faƙala, sai Sumama ya ba su amsa, ya ce ma sabautu, ya ce ban karkace ba, walakin ittaba'tu khayra ɗin, sai dai na bi mafi alkhairin addini. Ittaba'tu dina Muhammad, na bi addinin Annabi Muhammad, na musulunta. Addinin Annabi Muhammad shine mafi alkhairin addini. Thumma ardafa yaqul, daga nan ya biyo bayan maganansa yana mai cewa, ya ce uqsimu bi rabbi hadha albayt, ya ce ya ku Qurayshawa, ina rantsewa da mahaliccin wannan ɗakin, ɗakin Ka'aba, ya nuna Ka'aba, ya ce ina rantsewa da mahaliccin wannan ɗakin Ka'aba, innahu la yasilu ilaykum ba'da audati ila al-yamamati habbatun min qamhiha. Yace na rantse, innahu la yasilu ilaykum, lallai ba zai isa zuwa gare ku ba, ba'da audati ila al-yamama, bayan komawa na zuwa garin Yamama, habbatun min qamhiha, ƙwaya daga alkaman Yamama ba za ta iso zuwa gare ku ba, na yanke ta. Aiki ga mai yin ka. Innahu la yasilu ilaykum, lallai yanda lamarin yake ba zai iso zuwa gare ku ba, Da audati ila Yamama, bayan na koma Yamama, ƙasa ta kenan, habbatun, ma'ana ƙwaya, min qam'iha, na alkaman Yamama, dama suna noman alkama sosai, aw shay'un min khairatiha, ko wani abu daga cikin alkhairan ƙasar Yamama, hatta tattabi'u Muhammadan an akhirikum, har sai kun bi addinin Annabi Muhammad an akhirikum, ma'ana gaba ɗayanku. Eh, ma'anar magana an akhirikum kama a ce har sai na ƙarshen ku ya shiga musulunci. In kaga ƙwaya ta ƙara isuwa garin Maka ko da alkhairan Yamama, to gaba ɗayan ku musulunta ne, sai na ƙarshen ku ya musulunta. Eh, to a nan gurin za mu gane wani abu, za mu gane ƙarfin mulki. Ko mulki yana da ƙarfi a tafiya, mulki yana da ƙarfi. Usman Ibn Affan yana faɗin wata magana, yana cewa Allah yana kawar da ɓarna ta hanyar shugaba sarki, ko kawar wanda Allah baya yi ta hanyar Ƙur'ani. Makala da kyau, me ma'ana wannan magana? Allah yakan kawar da ɓarna ta hanyar shugaba, kawar wanda Allah baya yi da Alƙur'ani. Yanda za a zo a taɓa mutane wa'azi, ko sai wanda ya ga dama zai bi wannan wa'azi. A ce mata su rinka shiga irin na addini, wasu da yawa za su ji su ƙi. Allah ya ce ai a fassara Ƙur'ani, a daina mu'amalar riba, ba kowa zai daina ba. Allah ya ce masu cin riba fa su shirya yaƙi da shi. Duk wasu gidajen zina a kulle su. Allah yana ƙin zina. Allah ce kada kusanci masu zina. Annabi ya ce ya ga wasu ana musu azaba iri kaza, aka ce wa'annan masu zina ne cikin al'umma. Duk wannan wasu za su ji amma ba su daina ba. Amma sai shugaba ya zo ya ce duk wacce aka kama ta bata shiga na addini ba, za a kai ta kurkuku shekara 3 misali ne, ko za a yi mata bulala kaza. Aka yi ma ɗaya, aka yi ma biyu, kowa ko ba don Allah ba sai tasa. Ya zo ya ce maganan riba babu, duk bankin da aka kama suna mu'amala da riba za a kulle bankin, za a kama manajan da duk wasu wannan nasu. Aka yi ma banki ɗaya, aka yi ma biyu, kowane banki zai shiga taitayinsa. To shikenan, ƙarfin mulki, mulki yana da ƙarfi, siyasa ta da tasiri cikin rayuwar al'umma. Al'umma ba su da wadatuwa daga siyasa. Yanzu a irin wannan halin da muke ciki ko, muna godiya ga Allah da Allah ya fara sa mutanen ƙwarai suna shiga cikin siyasa. Ko muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya taya su, Allah ya tsare su. Lallai za su shiga cikin 'yan ta'adda, ko za su shiga cikin maɓarnata, za su shiga wasu wa'inda wasunsu mafiyoyi ne, ko wasu daga cikinsu matsafa ne. To amma duk wannan ba wani abu ba ne, mu sa addu'a. Domin in har na ƙwarai ba su shiga, to ai ba ma tunanin samun canji kenan, ba tunanin samun. Amma in har na ƙwarai na shiga, to in Allah da kwai alamun safiya mai kyau. Abin da yake wajibi a gare mu shine duk sanda wani wanda ya cancanta ya fito siyasa, to mu taya su addu'a, mu ƙarfafe su. Ina mamakin mutane waɗanda suke suka, suke caccakan bayin Allah da nagartansu a fili yake. Wallahi ina mamaki. Ina mamakin waɗanda suke sukan mutanen da nagartansu a fili yake.
Ba a ce ba su da laifi ba, suna da laifi, suna da kuskure, amma nagartansu a fili yake. Ta yadda inda za ka kwatanta su da ɗayan ɓangaren, za ga tazaran na da yawa. Tazaran na da yawa. Amma kuma sai ga wasu na sukansu, suna aibata su, suna ƙwaƙule laifinsu. Kai ka ce su waɗancan da suka yi shiru daga laifin nasu su ba su da laifi. Kai ka ce su waɗancan wankakku ne. Kuma galibani suna ɗauko wasu abubuwa ne da suka shafi alaƙansa shi kaɗai da wa'innan bayin Allah. Alaƙansa shi kaɗai. Ba su duba yanzu fa shi shugabanci ba alaƙan ni da kai ba ne. Ko? Ba alaƙan kaza ba, wannan shugabanci na al'umma ne. Na al'umma ne. Ba su yin adalci wurin magana. Sai a ɗauko a ce to ai malam wane ya faɗi kaza kan wane, malam wane ya faɗi kaza kan wane, sai mu ce akan me ya faɗi? Akan wani abu ne tsakaninsu? Ko yaya? Za ku galiba ni wani abu ne wanda yake tsakaninsu, wanda bai da alaƙa da kuma haƙƙi da shugabancin al'umma. Yanzu muna magana kan ƙasa ne, kan shugabanci, kan adalci tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kan a tarbo ƙasa tana kan hanyar rushewa, tana kan hanyar lalacewa. Wane ne wanda ya cancanta ta fuska na ilimi, ta fuska na adalci, ta fuska na addini, ta fuska na ƙwarewa, wane ne shi muke nema? Ba wane ne wanda bai da laifi ba, ba wane ne kaza. To siyasa tana da mahimmanci cikin al'umma. Duk wani abu da za ku yi a duniya ko, in dai a rayuwance ne, in dai ba ku da mulki, to sunanku masu rauni. In dai kuna so ku iya yin wani abu, ku iya kawo canji, ku yi, to sai kuna da mulki. In dai mulki ba naku ba ne, sai abin da kuka gani. Yanzu mutanenmu ba irin damar da ba su samu ba ko 'yan arewa, na mulki, na mulki, na mulki, ba su yi komai ba, sai abin da ba za a rasa ba. To kuma abin da ya sille daga hannunmu, mun dawo muna kaza, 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 kaza. To su waye masu laifi? A inda wasu masu laifi, mu ne masu laifi. Mu ne masu laifi. Sun rusa kaza, sun kashe kamfanoni, sun yi kaza, sun yi kaza. Daga sai arewan ake so a murƙushe. To ku naku da kuka gane hakan, me kuka yi da kuka samu? Me kuka yi? Me kuka yi da kuka samu? Ta zo mu kalli Sumama. Wannan ƙarfin mulkin shi ne abin da ya kai shi zuwa ga haka. Domin in ba mulki tuni za a murƙushe shi. Bai zai ma fara ba. Amma da ya san me ya taka, da kwai mulki tare da shi, da kwai ka, sai ya tsaya tsayin daka. I'tamara Thumama ibn Uthal ala mar'an min Quraysh. Thumama yayi umara akan idan Qurayshawa, kama amarahu ar-rasul salawatullahi alayhi, kamar yadda annabi ya umarce shi an ya'tamira yayi umara, ba irin yadda jahiliya suke ba. Yayi umara kamar yadda annabi ya ce. Wa dhabaha taqarruban lillah, yayi yanka domin neman kusanci zuwa ga Allah, la lil ansab, ba ga gumaka ba, kamar yadda suke a jahiliya, a shi dan Allah ya yanka. Wal asnam, da gumaka. Al ansab su ne mutum mutumi, wal gumaka kenan, wal asnam da gumaka. An gane? Wa mada ila biladihi, Sumama ya koma bayan ya gama ya tafi garinsa Yamama. Fa amara qaumahu an yahbisu al-mirata an Quraish. Yana koma ya umarci mutanensa su tsare abinci daga Qurayshawa, a daina ba Qurayshawa abinci mutanen Makka, dama ya rantsi. Fa sada'u bi amri, take suka bayyana umarninsa, suka zartar da shi. Eh, kun ga wannan ƙarfin shugabanci. Shugaba shi ke da wannan. Malami zai ta wa'azi a masallaci, ko Allah wasu masu zage shi, amma shugaba da ya sa doka, kowa sai ya shiga taitayinsa.
Wastajabu lahu, suka amsa masa. Wa habasu khairatihim an ahli Makka, suka tsara alkhairansu daga garin Makka. Akhadha al-hisaru alladhi faradahu Thumamatu ala Quraysh. Yanzu Thumama ya daura takunkumi ko ya kagaba takunkumi, ya buga takunkumi ga Qurayshawa. To akhadha al-hisaru alladhi faradahu Thumamatu ala Quraysh yashtad. Wannan takunkumin gashi nan ya dinga tsananta ga Qurayshawa, shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, kamar yadda dai muka san yanda takunkumi yake ko, da kaɗan kaɗan gashi nan yana yin tasiri. Tana ganin ko mu dakata nan ne ko mu dire kissa a dire ta shan wuta. To mu ƙarasa. أخذ الحصار الذي فرضه ثمامة على قريش. Takunkumin da Sumama ya ɗaura wa Qurayshawa, ya buga wa Qurayshawa, ya farlanta wa Qurayshawa, ya fara yashtaddu, yana tsananta, shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan. A nan takunkumin tsaida abinci da Sumama ya yi ga mutanen garin Makka ya fara tsananta kaɗan kaɗan. Domin yanzu aka buga takunkumi, ba lokaci ɗaya takunkumin zai yi wannan ba. Tare da kawai da sun ajiye abinci, da akwai ragowar abinci a kasuwa ko da akwai kaza, amma da hankula yana ƙarewa, da hankula yana ƙarewa, shine shay'an fa shay'an. Fartafa'at al-as'ar, farashin kaya ya ɗaga, yayi tsada, yayi tashin zabi ake cewa ko me, goran zabi, ya miƙe. Wa fashal ju'u fi nas, yunwa ya yaɗu cikin mutane. Washtadda alaihimul karb, tsanani ya tsananta ga mutanen Makka, damuwa da kunci ta tsananta ga mutanen Makka. Hatta khafu ala anfusihim, har sai da mutanen Makka suka fara jin tsoro ga kawunansu, wa abna'ihim, da 'ya'yansu, min an yahlaku ju'an, na daga yunwa za ta halaka su, za su halaka saboda yunwa. Suka rasa ya za su. Nan gurin walwa da wani abu, Ƙuraishawa sun rasa ya za su. Sumama ya kulle duk wata ƙofa tsakanin shi da su, ba zai ji magana daga gare su. So kuma yanzu suna adawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma ga abin da ya same su. Da suka rasa yadda za su yi, sai suka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zalika katabu ila rasulillah. A wani lokacin suka rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, suna cewa, inna ahdana bika, lallai alƙawarinmu da kai, mana lallai mu sanin da muka yi maka a da, ya Muhammad, annaka tasilur rahim, lallai kai mai sada zumunci ne, wa tahuddu ala dhalik, kuma kana kwadaitarwa akan haka. Yanzu su ake faɗin wannan? Qurayshawa ne ke faɗin haka ga Annabi.
Na Makka.
Eh, su ne suka dawo suna faɗin haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce inna ahdana bika, lallai alƙawarinmu da kai, lallai abin da muka sani a gare ka shine ai arafnaka, sanin da muka yi maka, annaka tasilur rahim, kai mai sada zumunci ne, wa tahuddu ala dhalika, kana kwadaitarwa akan sada zumunci. Waha anta qad qata'ta arhamana, sai suka ce yanzu ga kanan ka yanke zumuncin, ko suka jingina aikin zuwa ga Annabi, yanzu ga ka yanke zumuncin. Faqatalta al-aba'a fi bisayf, ka kashe iyaye da takobi, wa amatta al-abna'a bil ju', ka kashe yara su kuma da yunwa. Ka kashe iyaye da takobi a yaƙi, yanzu yara kuma ka ɗaura musu takunkumi.
Wa inna Thumama ibn Uthal, lallai Thumama ɗan Uthal, domin sun san ba mai magana ya ji in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Lallai Thumama ɗan Uthal qad qata anna miratana, ya yanke abincinmu daga gare mu, wa adarra bina, ya jin mana, ya cutar da mu. Fa inna ra'aita an taktuba ilayhi, idan kaga kamatuwa muna riƙon ƙafa ko an taktuba ilaihi, ka rubuta wasiƙa zuwa gare shi, an yab'atha ilaina bima nahtaju ilaihi, ya turo mana, ya aiko mana abin da muke da buƙatuwa zuwa gare shi na abinci, faf'al. To muna nema kai haka, amma muna cikin wani yanayi. Yanzu tambaya a nan gurin, bari mana wani tambaya. Kowa ya san irin adawan da ke tsakanin Qurayshawa da Annabi, ko? Qurayshawa sun yi ƙoƙarin halaka Annabi, sun yi ƙoƙarin kashe Annabi. Babu wani dama da Qurayshawa suke da shi na cutar da Annabi wanda ba su ƙura daman ba, sai sun ƙure, ma'ana sai sun kai ƙarshe na ƙoƙarin cutar da Annabi da sahabbansa. Yanzu mu ƙaddara a ce Qurayshawa ne suka samu daman tsaida abinci ga mutanen Madina, ya muke tunani? Wane ne ya isa ya musu magana su ji?
Wallahi malam, sai dai yunwa ya kashe su.
Babu wanda ya isa, sai dai yunwa ya kashe su.
Sai dai yunwa ya kashe
Sai dai yunwa ya kashe su. Sai sun ƙure wurin mana ɓanna, kamar yadda Allah ya faɗi ya ce la ya'lunakum khabala. In suka tashi muku ɓarna ba za su, sai sun ƙure, ba za su yi rauni ba, ba za su taƙaita ɓarnan ba, sai sun kai ta ƙarshe. Tamam, mu musulmai ba haka muke ba. Wannan darasi ne babba. Yanzu Qurayshawa da su mamaye tsayi da abinci, ya buga musu wannan takunkumin, suka tabbatar in sun je ma bai zai saurare su ba, ya rantse ba su ma ga fuskan ba. Da suka dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ba shi ya ce su mamaye ba, ba da izinin shi aka yi ba, ba da yawun shi ba. Sai suka ce wa Annabi, to kai ga yanda muka san ka, mutum ne kai mai tausayi, mai sada zumunci, mai kwaɗaitarwa akan haka, amma ba su imani da shi ba fa. Ga halin da muke ciki, ga abin su da su mamaye mana, muna roƙo yanzu ka sa baki, ka sa baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kataba alaihi salatu wassalam ila Thumama. Annabi bai ki ba, sai rubuta masa Thumama. Haka musulmi aka san su, da zuciya mai kyau da zuciya mai taushi, zuciyar da bata da ƙullata, bata da riƙo, bata yin abu don hucewa. Duk wanda yake yin abu wai don ya huce, to har yanzu da sauran shi. Duk wanda yake yin abu tashaffiyan don ya samu waraka, ya huce da sauran shi. Musulmi ba a san shi da haka ba. Musulmi an san shi da yafiya. Duk abin da aka yi wa mutum, duk girmansa, duk yawansa, mutum ya yi haƙuri, mutum ya nemi ladan shi wurin Allah. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ce su afuwa, su yafiya, wai ba ku so Allah ya yafe muku ne? A takan wannan kalman haka ta taɓa zuciya. Allah ce su afuwa, su yafiya, wai ba ku son Allah ya yafe muku ne? Allahu akbar. Abubakar radiyallahu an, a lokacin da abin da ya faru ya faru ko, Mistah dan Asasa ya daga cikin da suka cutar da Abubakar, suka cutar da gidan Abubakar, tare da kuma Abubakar shi ke ɗaukar nauyin shi, shi ke taimakon shi, amma kuma yana ga cikin da suka yaɗa jice-jice. Abubakar ya ce ba zai ƙara taimakon shi ba. Allah ya ce su afuwa, su yafiya, wai ba su san Allah, ba ku san Allah ya yafe muku ne? Abubakar ya ce muna so, muna so ya Allah, muna so ya Allah. Ya nemo Mistah Ya shiga taimakon Mistah. Wallahi wani zai ce ka hanyoyin samun aljanna fa suna da yawa, ba dole sai ta nan ba. To kai masu faɗi irin wannan, ai ba dole sai ta wannan hanya, hanyoyin aljanna na da yawa. Dan Allah haka ne ko ba haka bane? Ba dole sai ta nan ba. In dai sai na yafa wannan, a'a, wannan dai kan kaza. Ya kamata Qur'ani ya rinka taɓa zuciyarmu. Duk sanda aka karanta Qur'ani ya shiga ƙwarya, ya taɓa ta, ya girgiza zuciyan, ya motsa ta. Wal ya'fu, Allah ce su yi afuwa, su yi afuwa. Wal yasfahu, su yafe, su kau da kai. Abin na da girma ta yadda in ka tsaya kallon abin bai zai fita ba, amma ka kau da, ka ba abin ƙiya, shine wal yasfahu, ka juya ma abin ƙiya, ka bashi baya. Ala tuhibbun, ashe ku yanzu, wai shin yanzu ba ku so ne an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku? Ba ku so Allah ya gafarta muku? Inda Allah na saurin kama bayinsa, na gaggauto musu da ukuba, ai da kowa ya san sauran, da babu mai sha. Annabi ya rubuta zuwa ga Sumama bi an yutliqa lahum miratahum, Sumama ya sakin musu miratahum, abincinsu. Fa atlaqaha, Sumama ya sakan musu abincinsu. Tuna ganin mu dakata a nan, saura gaban ƙarshe wacce ta rage ba ta da yawa. Idan mun zo darasi na gaba sai mu raja'an wannan, daga nan sai mu sa gaban ƙarshe insha Allahu azza wa jalla. In kuma ana ganin mu ƙarasa suwar ɗin sai mu bar ulul himma da arabiyyatu. Jazakumullahu khair. Da a shiga sabon tarihi ne. To Malam Mukhtar ya ba da shawaran cewa a ƙarasa, a ƙarasa.
Ina ba ƙarasa insha Allah.
Jamil. To za mu ƙarasa insha Allah azza wa jalla. Amin ya rab. Ajma'in. Na'am. Malam ya ce, ظل ثمامة بن أثال ما امتدت به الحياة وفيا لدينه. Wannan sahabi Thumama ɗan Uthal zalla ya dogi, mamtaddat bihi alhayatu, tsawon shimfiɗuwar rayuwa a gare shi, tsawon rayuwar shi kenan, wafiyan lidini, yana mai cika alkawari ga addininsa, ana bai karkace ba, bai sauka ba, bai yi ridda ba. Shine dhalla Thumama ibn Uthalin mamtaddat bihi alhayatu. Sama dan Uthal ya doge tsawon rayuwansa, tsawon shimfiɗuwar rayuwa a gare shi, wafiyan lidini, yana mai cika alkawari ga addininsa, hafizan li'ahdi nabihi, yana mai tsara alkawarin annabinsa. Falamma iltahaqa ar-rasul alayhi salatu wassalamu bir-rafiq al-a'la, a lokacin da annabi ajali ya riske shi, annabi ya rasu, wa tafiqa al-arabu yakhrujuna min dinillahi zurafatin wa wahdana, larabawa suka dinga fita daga addinin Allah, zurafatin jama'a jama'a, wa wahdanan da kuma ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Wa qama Musailamatul Kadhdhab fi Bani Hanifata, Musailamatul Kadhdhab ya tsayu a cikin ƙabilar Banu Hanifa, ƙabilar Sumama, yad'uhum ila al-iman bihi. Musailama yana kiran mutanensa zuwa ga su imani da shi. Waqafa Sumamatu fi wajhihi, Sumama haka ya tsaya a fuskan Musailama. Wa qala liqaumihi, ya ce wa mutanensa, ya bani Hanifata, Iyyakum wa hadha al-amra al-muzlima alladhi la nura fihi. Yace ka shaidunku da wannan al'amarin mai duhu wanda babu haske a cikinsa. Allahu akbar. Wa kalli wannan gaban, malam ya ce dhalla Thumama ibn Uthalin mamtaddat bihi al-hayatu. Thumama ya doge tsawon shimfiɗuwar rayuwa a gare shi, ma'ana tsawon rayuwan shi, wafiyan lidinihi, yana mai cika ma addininsa alƙawari, yana mai cika alƙawari ga addininsa. Hafizan li'ahdi nabiyihi, yana mai tsara alƙawarin annabinsa. Falamma iltahaqa ar-rasulu alaihi salatu wasallam bi rafiqil a'la, a lokacin da ajali ya riski annabi, annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka ƙara mana son annabinka. Ya Allah, ka haɗa mu da annabinka ya rabbal alamin. Ya Allah, ka shayar da mu daga tafkin annabinka, shayar wanda har abada ba za mu ji kishi ba ya Rasulallah. Ya Allah, kai mana ni'ima na kasancewa tare da annabinka a gidan Aljannatul Firdaus. Da kai wani sahabi sunan shi Rabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana kafin asuba ya kawo wa annabi ruwan alwala da abin da annabi yake buƙata. Sai annabi ya ce ma wannan sahabin, ka roƙa, ma'ana ka roƙi Allah. Wannan sahabin sai ce, ya Rasulallah, ina roƙon Allah in zama maƙwabcinka aljanna. Ina roƙon Allah in zamo rafiquk, abokinka a aljanna, kamar yadda na zamo abokinka a nan duniya, muna tare ko da yaushe ina ma hidima. To ina roƙon Allah ya sa in zamo abokin tafiyanka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabin, ko za ka roƙi wani abu bacin wannan? Wannan sahabin ya ce, wannan ne kawai ya Rasulallah. Allahu akbar. Wannan sahabi ba mai kuɗi ba ne, yana da matsaloli, talauci na tare da shi, yana cikin Ahlus suffa, sahabban da suke kwana a masallaci, bai da komai. Amma annabi ya ce ya roƙi Allah, amma ya roƙi Allah lahira, bai roƙi Allah duniya ba. Ya roƙi Allah maƙwabtaka da annabinsa da abota da shi a gidan aljanna. Annabi ya ce da kowane abu bacin wannan? Ya ce wannan ne kawai. Bai roƙi kuɗi ba, bai roƙi ya fi kowa wadata ba, bai roƙi kaza ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce ka taimake ni akan wannan buƙatan naka ta hanyar yawaita sujada, ma'ana ka yawaita yin sallah. Allahu akbar. Ka yawaita yin sallah. Ya tabbata a hadisi, wani sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana cikin gida kawai sai ya zo gurin annabi, hankalin shi a tashe. Ya ce, ya Rasulallah, lallai ina son ka kuma ina son zama da kai. Wani lokaci idan soyayyanka ya taso min, to sai na zo na zauna da kai na kalle ka. Ya Rasulallah, na tsaya na yi tunani na gani, idan ranar alkiyama ta tsaya muka shiga aljanna, kai kana aljanna ta ƙololuwa, mu ko muna aljanna ta ƙasa, ya za mu rinƙa ganinka? Ko kuma kai kana aljanna mu muna wuta. Ya Rasulallah, ya zami? Annabi sai masa bushara ya ce, almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka mu so annabinmu, mu koyi da annabinmu, mu rayu akan sunnan annabinmu, mai riko da alƙur'aninmu, Mu yawaita zikiri da tasbihi. A lokacin da annabi ya rasu, wa tafiqa al-arabu yakhrujuna min dinillahi zurafat, Larabawa suka dinga fita daga addinin Allah zurafatin, jama'a jama'a, wa wahdana, da kuma ɗaiɗai. Ma'ana wasu na fita jama'a jama'a, wasu na fita ɗaiɗai. Wa qama Musailamatul Kadhab fi Bani Hanifa. Musailamatul Kadhab haka ya tsaya a cikin Banu Hanifa, mutanen Sumama, yad'uhum ila al-imani bih. Musailama yana kiransu zuwa ga su yi imani da shi, domin shi ma ya da'awan annabtaka. Waqafa Sumamatu fi wajhihi, Sumama haka ya tsaya akan fuskan Musailama. Wa qala liqaumihi, ya ce wa mutanansa, ya Bani Hanifa, iyyakum wa hadha al-amra al-muzlima alladhi la nura fihi. Ka shaidunku da wannan al'amarin mai duhu wanda babu haske a cikinsa. Innahu wallahi la shaqa'un katabahu Allahu azza wa jal ala man akhadha bihi minkum. Thumama ya ce, innahu wallah, lallai na rantse da Allah, la shaqa'un, taɓewa ne, asara ne, katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum. Allah ya rubuta ga duk wanda ya yi riƙo da shi daga cikinku, ma'ana duk wanda ya bi Musailama ya yi riƙo da shi, to Allah ya rubuta masa taɓewa da asara. Wa bala'un ala man lam ya'khudh bihi, kuma jarabawa ne ga wanda bai yi riƙo da shi ba. Domin Musailama ya tara mutane, kowa ya bi shi. Haka dama mutane su galibani hamajin ru'a sun fi yawa a cikinsu, wa'inda duk wata iska idan ta kaɗa za ta kwashe su. To duk wanda bai yi imani da Musailama ba, shi kuma jarabawa ne Allah ya yi masa, zai rasa abubuwa, za a cutar da shi, da Allah ma har a kashe shi. Thumma qala, sa'annan Sumama ya ce, ya Bani Hanifa, ya ku Banu Hanifa, innahu la yajtami'u nabiyani fi waqtin wahidin. Lallai annabawa biyu ba su haɗuwa a lokaci ɗaya. Wa inna Muhammadar rasulullahi la nabiyya ba'da. Kuma lallai annabi Muhammad manzon Allah, babu annabi bayansa. Wala nabiyya yushraku ma'ahu, babu wani annabi da za a sa yayi tarayya tare da annabi. Thumma qara'a alaihim, daga nan su ma mai karanta musu Hamim, tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. حاميم, wannan ba wanda ya san ma'anan shi sai Allah. Tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Tanzilul kitab min Allahi al-azizi al-alim. Wannan Ƙur'anin saukakke ne daga gurin Allah, Allah wanda yake al-aziz, buwayayye, mai cikakken ƙarfi, mai galaba da rinjaye akan kowa, al-alim, Allah wanda yake masani ga dukkan komai, ghafiriz dhanb, Allah wanda yake mai gafarta zunubi, duk yawansa, duk girmansa, duk maimaituwansa, wa qabilit tawb, Allah wanda yake mai karɓan tuban bayinsa. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka karɓi tubanmu. Shadidil iqab, Allah mai tsananin uquba, in ya tashi damƙa ba iya kwashewa. Zittawl, Allah ma'abocin falala da wadata da ni'ima ga bayi. La ilaha illahu, babu an bautar cancanta da gaskiya sai Allah. Ilaihi masir, ga Allah kaɗai makoma take. Allahu akbar. Mu kalli Qur'ani. Thumama ya ce, thumma qala, Thumama ya ce, aina kalamullah hada? Yanzu ina za mu kwatanta maganan Allah wannan Qur'ani min qawli Musailama, daga maganan Musailama, wannan maƙaryacin wanda kowa ya san maƙaryaci ne, shi kuma ya ce an saukan mai da suran kwaɗo, aka ce ka karanta, ya ce ya difda'u naqi Ma taniqin la sharaba tamna'in wala al-ma'a tukaddirin. Wai nashi kenan. Ya difda'u, ya kwaɗo, nikki ana ki yi kuka, ki dinga bara baki kina kuka. Ma taniqina ko kamar yadda kika so, ko kuma duk yadda kika ga dama. La sharaba tamna'in, baki hana shan ruwa, walal ma'a tukaddin, baki gurbata ruwa. Dan Allah kalli wani hauka. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirinsa, Amr ibn al-As kafin ya musulunta dama abokin Musailama ne, abokanai ne da Amr da Musailama abokanai. To kafin ya musulunta ya je gurin Musailama, sai ce ana fira, sai Musailama ya tambaye shi, ya ce annabin nan naku wani sura ne aka saukan mai? Sai ce an saukan mai da suran giwa, mana kissan ashabul fil, alam tara kaifa bika bi ashabil fil, kissa da ta faru mai ƙayatarwa. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Suran da aka saka mai kenan. Sai Musailama ya kasa da kanshi ya shiru, sai ce shi ma an saukan mai da sura, ni ma karɓi nawa. Alfil malfil wa ma adraka malfil lahu dhanbun wa khurtum. Giwa, mecece giwa? Giwa tana da bindi da dogon hanci. Ya ta hauka. Sai abokin shi Amr bin As sai fashe da dariya, ce to ai kai kanka ka san ni na san ƙarya kake, kai maƙaryaci, a dai ci gaba da harka kawai, amma kai ka san ni na san kai maƙaryaci ne, ƙarya kake. To shine Sumama ya karanta wa mutanensa Qur'ani ko Hamim, ha'un mimun, wannan Allah kaɗai ya san ma'anansa, irin su alif lam mim, alif lam ra. A ci da kwai tahaddi, kamar Allah yana kiran duk wasu kafiran duniya ne, mazansu da matansu, aljanunsu da mutanensu, masu ilimi da marasa ilimi, 'yan birni da 'yan ƙauye. Ƙur'anin nan an haɗa shi ne daga wa'innan haruffan ha'un mimun alif lam ra, da shi aka haɗa Ƙur'ani. Kuma ku ɗibo haruffan ku haɗa naku inda gaske kuke. Am yaquluna iftara qul in iftaraytuhu ko qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi ayoyi da yawa irin waɗannan. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura ko qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'du li ba'din zahira. Tanzilul kitabi min Allahil aziz alim. Wannan Qur'anin saukakke ne. Wannan littafin alkitab alqur'ani saukakke ne min Allah, daga gurin Allah. Al-Aziz, Allah wanda yake buwayayye. Al-Alim, Allah wanda yake masani. Ghafiri dhanb, Allah wanda yake mai gafarta zunubai. Wa qabili tauba, Allah wanda yake mai karɓan tuba. Shadidil iqab, Allah wanda yake mai tsananin uquba. Zittawl, ma'abocin falala da kyauta da wadata da ni'ima ga bayinsa. La ilaha illahu, babu abin tabbatar da gaskiya sai shi. Ilaihi masir, zuwa gare shi makoma take. Kun ga ma'ana mala yadda Qur'ani ke taɓa zuciya, yadda Qur'ani ke tasiri, ke motsa zuciya. To wanda ya saurari Qur'ani inda yana da rabo, dole Qur'ani ya taɓa zuciyar shi, zai ji saƙonni, zai ji ma'anoni, zai ji abubuwa. Thumma qala, sa'annan Thumma ya ce aina kalamullahi hada? Dan Allah, ina za mu kwatanta maganan Allah wannan min qawli Musailama, daga faɗin wannan maƙaryacin Musailama. Ya difda'u niqqi mata niqqin, ya kwaɗo ko a tun daga nan an faɗi wai ya kwaɗo. Niqqi ma'ana ki yi kuka, ki yi sauti, ai asdiri saut, ki rinka daga sauti kina wannan.
Ma taniqina, iyayen da kika so, ai kama tasha'in, kamar yadda kika so, aw mahma naqaqti, duk yanda kika so kawai ki ta ɓara baki kawai, kowa ya ta jin kukan kwaɗo. Ka inna lillahi, ai wannan shedani ne ba, kuma shedani ne kawai ta ɓara baki, ta kuka kawai, kukan kwaɗo, iyayen da ta so. Lasharaba tamna'in, eh ba ruwa kike hana sha ba, walal ma'a tukaddirin, ba ruwa kike gurɓatawa, da haka ki ta kukan ki kawai. Ɗaya daga cikin mutanen Musailama yana cewa ya shaida, wannan cikin mabiyansa ne fa, yake cewa ya shaida Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, kuma daga Allah yake. Sannan Musailama shi kuma ƙarya yake, maƙaryaci ne. Ya ce amma sai dai maƙaryaci ɗan Rabi'a, ƙabilan Musailama kenan, ya fi soyuwa a wurin shi daga mai gaskiya ɗan Mudar, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ƙabilanci ne kawai da ƙungiyanci ya sa suka imani da Annabi. An ce Musailama Allah ya bayyana ƙaryan shi tun a fili, domin yana so ya yi gasa da Annabi ne. Annabi ya taɓa kurkura baki ya sa ya zuba a wata rijiya ta bushe ba ta ruwa. Annabi yana zuba ruwa a cikinta, ruwa ya dinga ɓuɓɓugowa, ta yi albarka, domin duk abin da Annabi ya taɓa sai ya yi albarka. Shi kuma Musailama ya kurkura baki ya zuba a wata rijiya mai ruwa, yana sawa rijiyar ta ƙone, ba ta ƙara yin ruwa ba. Ya zuba mata guba tabbas. An sha an taɓa kame wani yaro ya shafa kanshi, tun daga nan yaron ya yi sanko. Wata mata ana haihuwar mata yara suna mutuwa, wani yaro ya ɗan girma ya kai shekara 10 wani abu, ta kawo mai ya mai addu'a, ran da ta kawo ya faɗa rijiya ya mutu. Wani ya zo da ido ɗaya ya ce ya yi masa addu'a, ɗayan idon ya buɗe, yana shafa idon sai mai ganin ya kulle, sai zama bai da ido ko ɗaya. Wannan shine Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab kenan. Musailama maƙaryaci wanda ya kai ƙololuwa gurin ƙarya, ya kai ƙololuwa wurin ƙarya. Malam ce thumma haza biman baqiya ala al-islam min qaumihi. Daga nan Thumama in haza, ma'ana ya tattare ya koma gefe, biman baqiya ala al-islam, da waɗanda suka yi saura akan musulunci, min qaumihi, daga mutanensa. Wa mada yuqatil murtaddin, haka ya tafi yana yakan waɗanda suka yi ridda, jihadan fi sabilillah, domin yin jihadi fi sabilillah, wa ila'an li kalimatihi fil ard, da kuma daga kalmansa a ban ƙasa. Jazallahu Thumama ibn Uthal anil islam wal muslimina khaira. Allah ya saka wa Thumama dan Uthal da alkhairi dangane da musulunci da musulmai. Wa akramahu bil jannati allati wu'ida al muttaqun. Allah ya karrama shi da aljanna wacce Allah ya alkawarinta ga masu taqwa. Allah ka sanya mu a cikin su ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu. Allah ce mathalul jannati allati wu'ida al muttaqun tajri min tahtiha al anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al kafirina an-nar. Ce mathalul jannati allati wu'ida al muttaqun, misalin aljannan da aka yi alkawarinta ga masu taqwa. Ya Allah ka sanya mu cikin su. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai da rafuka suke gudana a ƙarƙashinta. Allahu akbar. Kamar ga munan aljanna, ƙoramai rafuka suna gudana a ƙarƙashin aljannan. Allahu akbar. Aljanna gidan ruwa ne. Ukuluha da'imun wa dhilluha, ‘ya'yan marmarinta, kayan itatuwanta, Ababen cinta da'im, dawwamamme ne ko da yaushe. Ba wani abu da za a ce wannan lokacin sanyi ne, wannan lokacin damuna ne, wannan ko da yaushe. Wa zilluha, hakan nan inuwar aljanna. Allahu akbar. Ya Allah, ya Allah, kada ka haramta mana ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu rabo. Tilka uqbal ladina taqaw. Wannan shine ƙarshe mai kyau na masu taqawa, na masu jin tsoron Allah. Wa uqbal kafirin nar, ƙarshen kafirai su kuma wuta ne. Allah ka tsare mu. To za mu dakata nan. Sahabinmu na gaba sunan shi Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid an-Najjari kenan. Yudfanu tahta aswar al-Qistantiniya ko Qustantiniya. Za mu dakata nan gaba ɗaya da darasinmu, sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu ci gaba da darasin. Jiya mun fara Arabiya ba mu kammala ba. Ina neman afuwan, barakallahu fikum. Ina neman afuwan mu, jazakumullahu bil janna. Insha Allah azza wa jalla. Dama muna kan gaban Arabiya. Allahumma amin. Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab ajma'in. Amin ya rab, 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 amin, amin ya rab.
Allah ƙara wa umma
Amin ya rab, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rab, amin, amin ya rab, amin, amin ya rabbal alamin.
Godiya ƙwarai, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ummuna.
Ina maka gidaje masu yawa.
Ajma'in, ajma'in ya rabbal alamin.
Allah ya ji sallah.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ya rab, ya rab, ya rab. اللهم آمين يا رب. اللهم آمين يا رب. جزاكم الله خير الجزاء. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين، آمين يا رب. أجمعين يا رب. آمين يا رب. جزاكم الله خير الجزاء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين يا رب. آمين.
Shek, lokacin da Musailama ya yi da'awar annabta bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshen Musailama ya fara da'awan annabtaka a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara. Musailama ya fara da'awan annabtaka kamar yadda za mu karanta nan gaba a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Jazakumullahu bil janna. Amin ya rab. To, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله بالجنة. الحمد لله. آمين يا رب.